Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. A wannan darasi din za mu koya maka Turanci daga matakin farko, ma'ana a ce baka san komai daga Turanci ba. Wannan darasi din naka ne. Zai koya maka abubuwan da kake da bukata ka sani a farko kafin ma ka shiga cikin abun gadan-gadan. Shi yasa muka kira wannan darussa First Step. Abin da wannan first step ke nufi a takun farko, za mu bi ku a hankali-hankali yadda za ku fahimci komai da komai. Idan ka bibiye mu zuwa ƙarshen darussan nan, za ka iya faɗin wasu abubuwan daga cikin Turanci. Za ka iya faɗin abu kamar zan zo, ko kuma zai zo, za ta zo, ba za ta zo ba, kuma ka iya yin tambaya irin su shin zan iya tafiya, ko shin zan iya zama, da sauransu. Don haka a shawarce ka bi darussan nan ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshen su. Za ka same su a cikin playlist a YouTube namu mai suna a My New Science School. Sunan playlist ɗin a First Step, ma'ana matakin, in ce matakin farko ko kuma in ce takun farko. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je cikin darasin kai tsaye. A ce baka san komai a cikin Turanci ba ko kuma cikin yaren Turanci, abin da kake bukata ka sani farko shine ya za ka ce kanka, ma'ana ka ce ni. Yadda za ka ce ni, za ka yi amfani da wannan a baki wadda yake matsayin kalma. Wannan haka za ka ce a mun san shi a ABCD, ma'ana I yake nufi. Ma'ana waɗannan darussa ɗin nan za su yi amfani ne a gare ka idan har ka san baƙaƙe. Ma'ana baka san baƙaƙe ba, kaga ba za ka ma ka gane menene ma'anar wannan ba. Amma in ka bibiye darussanmu na Hausa, mun koyar da baƙaƙe na Turanci, mun koyar da baƙaƙe kuma na Hausa. So yana da kyau ka gama waɗancan darussa ne ko kuma ka iya karatun Hausa, sannan mu koya maka yadda za ka yi kai magana da Turanci ko kuma mu koya maka komai da muke da bukata a Turanci. So idan ka ce I a nan, kana nufin kai, ma'ana kai da kake magana ɗin kana nufin kanka. Misali yanzu in ni da nake ma magana yanzu, in na ce I, ina nufin ni da kaina. To I yana nufin ni. Idan kuma ina so in ce kai, ma'ana ni da ke magana ina so in ce kai, zan nuna ka in ce kai ta amfani da wasu ko wani kalma kamar haka. Wannan shine you. Idan na ce you, ina nufin kai. Akwai wani in ce ko kuma in ce wasu ma'anoni na wannan kalma ta you waɗanda sun kai uku. Na farko, idan na ce you, yana nufin kai. Wannan ma'anar shi ya, na farko kenan. Ma'ana ta biyu ita ce ke. Ma'ana idan na ce you, ina nufin ke. Sannan kuma idan na ƙara cewa you, ina nufin ku. Ma'ana da you kaɗai zan na nufin kai, zan na nufin ke, sannan zan na nufin ku. Duka bana buƙatar wasu kalamai domin in ce waɗannan abubuwa da muke gani ko kuma in ce kalamai da muke gani. Don haka idan muna magana sai na buƙaci in ce kai, kawai zan yi amfani ne da you. Haka na buƙaci in ce ke, zan yi amfani ne da you. In ina so in ce ku, zan yi amfani ne har ila yau da you ɗin nan kaɗai. So don haka ashe yanzu mun gane yadda za ka ce ni shine I, yadda za ka ce kai shine you, yadda za ka ce ke shine you, yadda za ka ce ku shine you. Sannan yadda za ka ce mu, za ka yi amfani ne da we. Wannan we ake kira haka, ba za ka ce we kamar yadda muke yi a Hausa ba. Wannan a Turanci ne, za ka ce we. Idan ka ce we, kana nufin mu, ma'ana da ni da kai a haɗe. In ina so in ce in kira sunanmu ko in nuna ta amfani da misali pronouns ɗin na, zan ce we shine mu. We na nufin mu. Yanzu mun samu uku. Akwai wasu kuma, misali kana so ka ce shi, ma'ana Ba ni ba, ba kai ba, ba mu ba, ina so in ce shi, mutumin da baya nan kenan. Shi, zan yi amfani ne da wata kalma wacce take da baƙi biyu kacal, su ne H da E, ma'ana he. Idan na faɗi wannan a cikin Turanci ko kuma na rubuta haka a cikin Turanci, yadda ake karantawa shine za ka ce he, kamar yadda nan muka ce we. Idan ka duba da kyau, za ka kaman wannan yana aikin wasalin E namu ne a Hausa. Don haka wannan za mu ce we, wannan za mu ce he. Idan ka ce he, fassara a Hausa shine shi. He na nufin shi. Yanzu mun gane menene ko kuma yadda za mu ce ni, kai, ke ko ku, sannan mu, sannan shi. Yanzu kuma muna so mu san kalmar da take aikin cewa ita, ma'ana ba ni ba, ba kai ko ke ko ku ba, sannan ba mu ba, sannan ba shi ba, muna so mu ce ita. Za mu yi amfani da wata kalma wacce take kwata-kwata baƙi ko kuma in ce baƙaƙe uku ne suka yi ta. Waɗannan su suka yi wata kalma da ake cewa she, S-H-E. Wannan she, idan ka ce she, kana nufin ita. Fassaran he, shi. Fassaran she na nufin ita. A yanzu mun gane yadda ake kira kalamai ko kuma yadda ake kiran kalamai guda biyar. Na farko mun san yadda ake cewa ni a Turance, sannan mun san yadda ake cewa kai da ke da ku, sannan mun san yadda ake cewa mu, sannan mun san yadda ake cewa shi, sannan mun san yadda ake cewa ita. Abin da ya rage mana saura mu san shi, ma'ana ba ni ba, ba kai ko ke ko ku ba, ba mu ba, ba ita ba ko shi ba. Yanzu muna so mu san su. Kalma da take aikin cewa su a Turanci ita ce kalmar da ake kira they. Wannan kalma tana nufin su. Su a cikin Hausa, they a cikin Turanci. Hausawanmu da yawa ba sa iya cewa they, sai dai su ce zai, wanda ba daidai ba ne kwata-kwata. Ka yi ƙoƙari ka ce they. Idan ba za ka iya ba, akwai yadda ya kamata ka kira, amma ya fi kama da DE a Hausa, de, a kan ka zo ka kira shi da ZE, ze. So they shi ne ya fi kama ko kuma ya fi kusa, amma dai ba wai asalin DE ɗin ba ne, amma ya fi kusa da DE ɗin ne. To, fatan za mu yi ƙoƙari mu gyara a muryar mu. Shi yasa daga Bahaushe ya yi Turanci kana iya gane wannan ai Bahaushe ne ko kuma daga Arewa ne koyi wannan Turanci. Ma'ana bayan ƙari na Najeriya kuma kai ka zo ka ƙara har yanzu na Arewa. Kaga misali deviation ɗin yayi yawa. So waɗannan su ne guda shida da aka fi amfani da su a cikin Turanci. Duk da cewa akwai wani guda ɗaya wanda ake ce mishi it. It yana yawan kawo wa masu koyon Turanci matsala. Shi yasa ba za mu riƙa amfani da shi a cikin wannan darasi ba. Amma idan ka ɗan yi nisa, sa shi ka yi adjusting, ba wani abu mai matsala ba ne. Idan aka ce it, ana nufin shi. Wurin cewa shi ɗin nan, ka ga fassaran shi da wannan zai iya kawo ruɗani. Ga shi a nan, ga shi a nan. Sai dai shi wannan yana nufin abun da ba rai ko kuma ba shi da rai. Shi kuma wannan he yana nufin abun da ya kasance ko kuma yana nufin mutum ne ba abu ba. So yanzu in za ka yi magana akan abu, za ka yi amfani da it a matsayin shi. Misali sai in ce Kare ko kuma in ce karya. So yanzu zan iya tambayar ka, ina ka baro karenka? Misali masu amfani da kare, ina ka baro misali wayarka? Wannan waya ko kare duka abubuwa ne waɗanda ba mutum ba. So idan abu ba mutum ba, za mu yi amfani da it maimakon mu ce he. Misali za ka ce, in tambaye ka ina ka baro wayarka, sai ka ce ai na baro ta gida. To ba za ka zo ka ce ka baro ta ta amfani da she ba, domin ka gane ita ana amfani ne da she. Za ka yi ne amfani da she ko kuma itan da ake aiki da it da shi. So wannan shine abun da yasa yana ɗan kawo ruɗani, shi yasa mun fi amfani da waɗannan guda shidan. Idan mutum ya yi nisa, zai iya jona wannan ma da kanshi kafin nan ya yi zurfi sosai. Abubuwa ƙanana ba za su rikita shi ba. So waɗannan su ne a taƙaice in ce a kalaman da muke fara amfani da su a cikin Turanci. Don haka abu ne mai mahimmanci ka riƙe waɗannan kalamai kuma ka riƙe fassararsu, domacin ɗaya daga cikinsu idan ka manta, babu wani da zai iya yi maka aiki a madadinsa. Misali, kai ne kana so ka ce ni, za ka ce I kenan, sai ka zo ka manta, sai ka amfani da we. Abun da ka ce maimakon ni sai ka ce mu, kaga ai bai yi ba. Haka kuma idan ka zo kai kuskuren cewa he a maimakon we, kaga nan ma dai ka samar da matsala. Haka in kana so ka ce ita, sai ka zo ka ce she, kaga dai an samu matsala. To yana da mahimmanci ka riƙe kowanne kuma ka riƙe fassaransu, domin ya zama dole ba ka saka kauce waɗannan ba. Duk da cewa ba wani yawa ne da su ba kwata-kwata, su bakwai ne, amma za mu riƙa amfani da guda shidan nan a darussanmu masu zuwa. A darasi na gaba za mu koyar da yadda za ka yi amfani da kowane ɗaya daga cikin kalaman nan ka ce wani abu. Ma'ana, tunda mun ce nan fassaran shi ne ni, to idan ina so in ce ina tafiya, ya zan rubuta ko kuma ya zan faɗa a cikin Turanci? Za mu koyi kalmar tafiya ɗin, sannan kuma mu zo mu koyi kalmar yadda ko kuma jimlar da yadda za ka ce ina tafiya ɗin. So fatan ka fahimci abin da muka koyar a cikin wannan darasi ɗin. In har ka koyi wani abu daga cikin wannan darasi ɗin kuma ka fahimta, muna da buƙatan ka yi supporting wannan channel namu domin mutane da yawa su amfana ta hanyar yi mana liking, ka yi mana commenting, ka yi sharing, sannan ka yi subscribing in kai sabo ne a wannan channel ɗin. Sannan kana iya amfani da wannan number ka yi mana magana ta WhatsApp idan kana so ka shiga group da za ka riƙa samun darussa ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Don haka sai mun ganka a darasi na gaba. Kada ka manta, wannan darasi ne na farko. Har kullum ma New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.